لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك، لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri da yake magana kan kiwon lafiya ta alhazai, ta mahajjata, wanda ake gabatarwa a wannan gidan talabijin mai albarka, wato gidan talabijin na Atta'awun. A zaman da ya gabata mun yi magana kan abubuwan da ya kamata mahajjata su kula da su tun daga nan gida Najeriya har lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙaddara musu shiga jirgi domin tafiya wato ƙasa mai tsarki. A nan ne nake ƙara jawo hankalin masu zuwa suna yi wa alhazai bita, kuma zan ci gaba da magana a wannan shiri. Duk shirin da za mu yi sai na ƙara jaddada wannan magana cewa idan an je yi ma alhazai bayani, musamman irin mutanenmu na karkara, to a ringa faɗi masu irin abin da za su fuskanta na abin al'ajabi. Domin wani mutumin ƙauye ne, tun da ya tashi rayuwar shi cikin ƙauye yake, bai ma taɓa zuwa birni ba. To yanzu in ka zo ka nuna mashi jirgi ka ce ya shiga, to wani daga nan za a fara samun matsala da shi. Kuma idan kun tuna lokacin da muka yi ta'arifi na lafiya, wato muka faɗi ma'anar lafiya a mahanga ta hukumar kula da lafiya ta duniya, suna cewa kuɓutar jiki daga wato ciwon hankali da tunani da zamantakewa da jiki. Duk waɗannan abubuwan su an haɗa su ake cewa lafiya. To yanzu wani idan aka zo wurin jirgin nan hankalin shi tashi zai, bai taɓa ganin jirgi ɗirkeke irin wannan ba. To sai ana gaya musu cewa za ku je ku shiga wani abu, jirgi ake ce mai ɗirkeken abu ne zai ɗauki mutane. Wannan zai taimaka mashi ya fara khayyalawa a cikin ƙwaƙwalwar shi, ya fara tunanin cewa to wani abu ne fa babba wanda za su shiga. Wannan zai taimaka ya ɗan fara rage mashi wato al'ajabin da zai yi idan ya gan shi, fiye da a ce ba a faɗi mashi ba. Saboda haka idan aka shiga jirgi za a sauka ya imma Jidda ko Madina. Waɗannan su ne wurare biyu da alhazai suka fi sauka. Kuma waɗannan wurare suna da muhimmanci ƙwarai saboda su ne alaƙar farko tsakanin mahajjaci da ƙasar Saudiya nan zai sauka. Kamar yadda na ce, yawancin alhazai masu yawa masu ciwon ruɗuwa daga nan suke fara samun zautuwa, saboda mutum bai taɓa ganin irin waɗannan abubuwa da zai gani ba. Mutum ya ga wuri ƙal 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 ƙal, kamar ya duba, kamar madubi, kamar ya duba ya ga jikin shi ciki. Ga tiles, ga bango, komi fes, ga mutane farare tas. Saboda haka in ba a hankali ba, in ba a mutum irin bayani cikakke cewa ga abin da zai fuskanta ba, to sai a samu matsala. Mun sha samun irin wannan matsalai. Mun sha samun irin wannan matsalai. Abin da muke cewa acute confusion state. Wani da ya sauka daga nan shi kenan ya ruɗe gaba ɗaya, sai ya fara tunanin bai san da gaske ko duniya yake ba ko kuma lahira yake. To ɗan wannan bayanin da ake ganin ba wani abu ba ne a ta dare ane masa bayani. Wannan bayani yana da muhimmanci a mahanga ta lafiya. Za ku je ku ga sun sauka wuri inda ba ƙasa an shafe shi, za ku ga wasu mutane farare tas da dogayen kaya Laraba. Zai taimaka ma ƙwaƙwalwarsu ta fara tunanin irin abin da za su haɗu da shi fiye da kawai mutum bagatatan ya ga wannan abu. Abu na biyu kuma shine lokacin da aka saukan nan sai an kiyaye, saboda da yawa akan samu mutanenmu na faɗuwa saboda ba su saba da tiles ba, daɓen ƙasa da ake nasu suli-suli ne. To shi ma sai a musu bayani mutanenmu, duk wanda zai tafi to ya kiyaye. Na ɗaya dai kada ya samu takalma slippers wanda suka siɗe ya sanya. Kuma idan ya sa su kada ya kuskura ya tsaya inda aka zudda ruwa, ko kuma shi ya zudda ruwa wurin, ko kuma ya zudda wani abu mai santsi, dan dandanan abin zai ɗauke shi ya faɗar da shi nan take. Daga nan airport sai ka ga mutum ya fara jin ciwo. Saboda haka A lokacin da aka sauka a airport, za a ga sun ba da magani. Maganin nan prophylaxis ne, wato kariya ce ake badawa. Kuma mutane ne amintattu, babu yanda za a yi ka je a irin wannan ƙasa a cutar da kai. Binciken lafiya ya tabbatar da cewa waɗannan magunguna suna taimakawa wajen kare waɗansu irin cututtukan da babu su a nan sai can, ko kuma cututtukan da wasu ƙasashe suke zuwa da su. Don abin da ake tsoro kenan ko da yaushe a wurin aikin hajji. Saboda za ka ga mutane ne ko ina daga duniya suka zo. Saboda haka irin ciwon da babu a ƙasar kana iya zuwa ka ɗauko shi wani. Saboda haka ba burgewa ba ce kamar yadda mutanen mu ke yi, ka ga mutum ya nuna shi ɗan wayayye ne ko ɗan boko ne, ya ta fama da shi ya ƙi ansa ya sha, ko kuma ya tsaya ya ta wato gardama da su ko yana faɗin maganganu mara daɗi. Ba yanda za ka yi, saboda ai ƙasarsu ce ka je, kuma sun riga sun yi yarjejeniya da ƙasarku cewa ga abubuwan da ya kamata a yi amfani da su, kuma ƙasarku ta yarda cewa in sun je a ba su kaza da kazan nan su sha. Saboda haka daga airport za a ba ku wannan abubuwa magani. Idan ƙwayan magani ce ka ansa ka sha, in ta ɗigawa ce a ɗiga maka. Sannan a kiyaye mutanenmu, in an sauka wani za ka ga yana matse yana son ya kama ruwa. To shi ma nan muna jan hankalin mutane, akan samu abun da ya shafi ƙuna da ciwuka wani sa'i. Kamar yadda na yi magana, za ka ga idan ka shiga bayi, saboda yawan amfani da ruwa da ake, za ka ga an zub da ruwa. To kuma wurin tiles ne, daɓe ne mai santsi. Idan ba ka yi hattara ba, ka je ka taka wannan ruwa, kuma takalman ka aka yi rashin sa'a irin masu suɗe wannan ne sun suɗe, to mutum na iya faɗuwa wurin. Kuma idan ka faɗi, idan kan mutum ya bugi sink ko kuma wani abu mai wurin da ake alwala mai kaurin, to sai ga mutum ya samu abin da muke cewa head injury. Mutum ya samu matsala a cikin kanshi da ƙwaƙwalwa. Sannan kuma a ringa tambaya, a kiyaye. Idan an sauka can, su da famfo suke amfani. Famfo shine wani abu da ake buɗawa ruwa ya zubo. To ko da yaushe a ƙa'ida za ka ga famfo guda biyu ne. Hannunka na dama zai hau kan wani kan famfo wanda yake blue. Hannunka na hagu zai hau kan famfo wanda yake saman shi ja. To wannan jan ruwa ne mai zafi, tafasasshen ruwa. Saboda haka sai a kiyaye. Dan wani na iya zuwa kawai ya buɗe wannan jan, ruwa na ta zuba da yana ta fitowa, mutum ya sa hannun shi ya ƙone. To akan samu wannan, sai ka ga mutum ya samu ƙuna da ruwan zafi. To duk wannan abubuwa abubuwa ne wanda ya kamata a ringa ma alhazai bayani don su sani, saboda kar su je su sa kansu a cikin haɗari. Sannan kuma kamar yadda muka ce, shi ma airport ɗin sai mun kula da tsaftar muhalli. Saboda kamar yadda muka ce, ba wuri ne inda ke da ƙasa ba, wuri ne wanda an daɓe, an yi daɓe sili-sili, ba kamar nan mutanen mu ba, za ka ga mutum ya ci goron shi ya furzas haka, ko majina miyau ya zubas, ɗan ruwan shi da ya rage ya zubas, wani ma ko shayi ko abinci ya zubas. To ba a haka a irin wannan wuraren. Saboda da ka yi na ɗaya dai za ka ga wurin bai da kyan gani. Wurin ya yi ƙazanta. Sannan na biyu, idan wani ya zo ya taka, zai iya faɗuwa ya karye. Kamar yadda zan muku bayani nan gaba inda muka samu irin wannan matsaloli na karaya. To wannan su ne abubuwan da ya kamata mu kula da su a airport in mun sauka. Abin da za a ba da magunguna a amfani da su, a kiyaye bayan gida. In baka sani ba ka tambaya a nuna ma famfon zafi da famfon sanyi. Kar ka buɗe famfon zafi ka je ya ƙona ka. A kiyaye zub da ruwa da kuma takawa da slippers, musamman wanda suka saɗe saboda daɓe a wurin. Sannan abu kuma mafi muhimmanci, idan an sauka a airport ɗin nan, to sai a samu wasu jami'ai su je su binciko ina inda asibiti yake na filin jirgi. Domin ko da yaushe dama akan yi clinic. Da alhazai sun fara zuwa, za ka ga cikin filin jirgi to akan yi clinic. Shi amfanin shi saboda in an sauka, idan akwai masu wasu ciwuka na musamman, to idan ciwon ya taso nan da nan sai a yi sauri a je a kai mutum. To madadin a bari sai ciwon ya taso a je a yi ta nema ina yake, ina yake, a'a, ana sauka sai a samu wasu jami'ai zaƙaƙurarru waɗanda suke masu ƙoƙari. Aikinsu shine su je su nemo ina inda wannan clinic yake. Kuma su zo su yi wa mutane bayani cewa ga inda clinic yake, wato asibiti na airport. Da lokaci ya yi, in wata matsala ta faru, to shi kenan sai a je da sauri-sauri a je wato a samu wato taimako na gaggawa. To daga nan kamar yadda muka bayani, Za a gama abin da ake yi a Jidda, sai a shiga motoci, ko kuma in Madina aka sauka. Idan Madina aka sauka, to daga airport za a ɗauki alhazai a je a kai su masaukansu. Idan kuma daga wato Jidda ne, to nan ma za a shiga motoci a tafi zuwa Makka. To abu na farko shi ma in an je Makka, sai a yi ƙoƙari a gano ina ne wuraren da hukumar Najeriya da kuma ita hukumar Saudiya musamman ta ware asibitoci domin marasa lafiya. Hakanan in Madina ɗin ne shi ma, to sai a yi ƙoƙari a samu wuri, duk a nemo wannan wuraren. Kamar Makka a shekarun baya, saboda yawan yadda ake zama a Masfala, za ka ga wato medical team na ƙasa gaba ɗaya suna da iyada ɗinsu, wato suna da clinic ɗinsu a nan Masfala da su Ri'bakhsh, duk waɗannan wuraren da suke nan kusa-kusa da su, to suna yi. Wasu kuma har gidajen alhazan ma za ka ga an ɗan ware wani wuri, ana yi wato ɗan asibiti inda za a je duk wata in matsala ta taso sai a yi masu magana. In abin da za su iya yi nan su yi, in kuma abin da ba za su iya yi ba ne a nan take, to za su ɗauki mutum su je su kai shi asibiti. A ƙasar Saudiya ta ba da kula ta musamman ƙwarai da gaske akan lafiyar wato mahajjata na kowane sassa na duniya ma gaba ɗaya, ba na Najeriya ba. Kuma kowane irin ciwo gare ka, in dai ka isa a wurinsu, to za su baka magani in dai sun tabbata kai alhaji ne. Kuma kamar yadda zan bayani nan gaba, za mu muku bayani yadda ba wai sai ka tsaya jami'an lahiya na jihar ku ko na garin ku ko na abin da sun kai ka ba, kai ma da kanka kana iya zuwa in dai kana da takardun da ya dace kuma aka yi maka bayani, kuma za su kula da kai. Akwai asibitoci manya waɗanda na kwantarwa ne a asibitoci waɗanda wato ƙasar Saudiya ta aje domin kula da mahajjata kamar yadda na yi bayani. To insha Allahu a zama na gaba bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu faɗi waɗannan wasu daga cikin waɗannan asibitoci waɗanda za a iya zuwa idan rashin lafiya ta taso bi iznillahi ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك.
التعاون، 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 التعاون. التعاون TV don taimakon juna.